Baba Suda, Sarkin Labari.
Ku yi hattara ku ƙara kulawa da tukwanen tuwon ku mata, wani da ake zargin yana bin su har gida ya fakon ido da ranar Allah ya ba da shawara.
Eh, su dinga killace kayansu, su dinga rufe abubuwansu a kicin.
To dillalin wada ne aka ce shi ya san kuɗin jariri, dan an yi zargin shi idan ya lodo abu huma sai ya fara yin jifa a maƙota su gafara su ba shi waje zai wuce ya gama aiki.
Ki jifa dinga su tashi daga wurin zai fito.
To ko yanzu ya ake ciki da shi? Shi kuwa wani bal aka daɗe ana bugomar cikin gida tana ɓari da ɓarna iri-iri, wannan karan kuma an bugo ta ɓarin tukunyar miya a kan wuta.
Ai ba abin da basu ɓarar ba, wallahi har wata mata suka taɓa ƙonawa tana suya.
To ya dai riƙe bal ɗin ya hana su, su kuma ƙaratan maza masu bal ɗin riɗa-riɗa sun shigo masa har cikin gida gandan-gandan da gajerun wanduna kuma duk ga matan aure sun kuma tsaya a kansu ƙerere wai bal ɗinsu za a ba su.
Na zo na ce ya za a yi ku zo ku taru a cikin gidan mutane matan aure, ku zo ku taron mana kowa da gajeren wando.
To kowane mataki wannan magidancin ya ɗauka yanzu? Huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi jini baya maganin ƙishirwa kuma ba a neman lada da haram. Duk wanda ya yi to kamar ya yi alwala ne da wannana, tunda dai ai shi ma ruwa ne amma ba mai tsarki ba.
Allah subhanahu wataala baya karɓar sadakar da aka yi ta wato daga dukiyar sata.
Idan kun ɗan jira kaɗan mun je cikin shirin, za mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin tarayya ta ce nan da shekarar 2027 tana da burin sauya tsarin rubuta duk wata jarrabawa a ƙasar nan ta hanyar yin amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa 100%. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ne ya bayyana hakan a yayin ƙaddamar da wani kwamiti da ake sa ran zai inganta harkokin jarrabawa a Najeriya. Ma'aikatar Muhalli da Kula da Sauyin Yanayi a nan Kano ta ce an ɗage duban tsaftar muhalli na ƙarshen wata da aka saba yi zuwa wani makon. Kwamishinan ma'aikatar Dr. Dahir Muhammad Hashim ne ya sanar da hakan ta cikin sanarwar da daraktan wayar da kan jama'a Ismaila Garba Gwammaja ya fitar. Sai dai sanarwar bata bayyana dalilan ɗage duban tsaftar muhallin ba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Adamu Abubakar Indallahi.
To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun ƙarancin aikin gayya a wannan lokaci da muke ciki.
Da ra'ayin Aliyu Ibrahim Ɗan Hassan za mu fara, wanda ya ce salam a gari na na Ɗan Hassan da ke ƙaramar hukumar Kura. Wannan al'ada tana nan daram. Maryam Ya'u Kadawa ta ce ai wasu da yanzu wannan aikin gayyar matasanmu sun daina shi sakamakon yanzu kowa kan sai sani. A'a ba mai girma su da su fa mutanen wannan zamanin kuɗi kawai suka sani. Allah ya raba mu da lalacewar zamani, a saƙon Hamisu Bala Hamisi Garko. Yayin da Rabiu Aliyu Idris yake cewa ai wannan ɗabi'a tuni ta yi ƙaura cikin al'umma duba da halin da ake ciki na kai kuka ni tagumi. Zakiya yan Bello ta ce a wani wajen ana yi amma wasu wajen kuwa sai dai addu'a kawai, Allah ya sa mu dace dai. Bari mu karkare da saƙon Yasira Sani wanda ta ce laifin manya ne da suna harhaɗa kan matasa a sa kiɗa za su yi to, amma sun yarda abin shi yasa matasanmu wasu ba su san shi ba ma.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda sace-sacen tukwanen tuwo na mata a gida yake ƙara yawaita a unguwanni daban-daban, inda yanzu-yanzu uwar gida za ta kammala girki ta ɗan zuba ta faɗa ɗaki za ta yi ƙoto. Amma kafin ta kammala ta sha ruwa ta leƙo tsakar gida an ɗauke tukunyar, a bar ta da sallallami da shawarar zuwa gurin 'yan awon kilo ta bincika ko a dace. Idan kuwa ba haka ba to Ta duba ‘yar tsohuwa sakan ko ba murfi ta siya. To a yau dai wani da aka yi zargin idansa idan tukunyar tuwon ta mata ko da da rana ne idan ya ganta ta gama aiki, yanzu yanzu za ta hau kilo a gwado nauyinta don ya ƙware wajen fakon numfashin mata ya jiƙa musu aiki. Shi ya sa ma da kansa yake gargaɗi ga mata, ku yi hattara ku ƙara kulawa da tukwanen tuwonku mata, tun da dai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Eh, su dinga killace kayansu, su dinga rufe abubuwansu a kicin.
To shi wannan da ka je kicin ɗin a buɗe yake ne ko a waje ma ne?
A'a, buɗe yake.
To a wani gida dai a unguwar Gaida Geza da aka yi zargin ya je ya yo jido cikin buhu ya haɗo har da wata ‘yar ruguntuwar wuƙa ta ƙarfe a kicin. Ya fara da jifa gidan maƙota, wai yara su kauce su gafara su ba shi guri zai wuce ya gama aiki.
Ki jifa da ya dinga wowa, yaran su tashi daga nan, su tashi daga wurin zai fito. Su kuma yaran su ga ana jifa, hankalin sai koma zuwa gun. Hankalin sai zuwa gun, sai su ga ya fito da wuka a cikin buhu.
Ita wuƙar ta waye?
A gidan ya ɗauko ta. Sai muka ce wannan fa, ya ce adda a cike tarkato su. Shine za ga su a cikin buhu a kulle. Abin da ake zargin ya ɗauka, ya ɗauki tukka ne da atamfa da kuɗi 130.
To ya dai gaya wa Suda cewa shi fa tukwanen tuwo na mata kawai ya ɗauka.
Tukwanen na sai da su.
A haka ko kuma a'a a kilo?
Eh, a kilo na sai da su. Mai tura kura ma na siyarwa 1,000 ban da 200.
Amma su suna zargin cewa an jima ana shiga gidan a ɗebi tukwane da sauran kaya har da tukwanen maƙota.
Eh, har da tukwanen maƙota suke wannan magana. Gaskiya shawara matasa kala na duk mai hali kalar wannan gaskiya dai ya shirya ya shirya ya shirya ya nemi kuɗi.
Ka ce ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi ta kowace hanya?
A'a, gaskiya ya nemi kuɗi ta hanya mai kyau.
Shi abin wani baya amfani ne?
A'a, ta abin wani zai amfani. Yanzu da haram tana arziki mutane ne suke arziki.
Kai ma ka ce da yanzu mai kuɗi ne kenan.
Eh, zan iya ce ma da yanzu mai kuɗi ne da haram tana arziki.
Me roƙonka ga kotu?
Eh, ni ga roƙona da kotu sassauci.
To yanzu dai yana cikin wani hali, don takardar tuhumarsa ma ta je shalkwata ta dawo an saka mata hannu. Kotun shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba ce ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa za ta yi masa shari'a, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya leƙa mana shafin.
Safiyanu Mustapha Gaya, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa wannan kam tana faruwa sosai, amma kuma masu sana'ar jari bola sun taka rawa akan faruwar hakan. Wannan kwa ra'ayinka ne, Safiyanu. Nasir Haruna Alfalaki Alkanawi, masanin taurarin nan da sararin samaniya, cewa yayi sharrin harkar gwangwanci, wallahi haka aka sace mana tukwane akalla guda takwas, duk da mun sami yaran da ake zargi, amma dole aka ba da shawarar a haƙura, wai saboda ba a kama su da kayan ba a hannu da hannu, hakan zai haifar da rashin jituwa da iyayensu. Ala dole kana ganin barawan kayanka ka haƙura. Abdullahi Wali Zawa ciki ya biyo baya da ra'ayin cewa wannan gaskiya ne Baba Suda, a yanzu satar tukunyar tuwo ta zama ruwan dare a unguwanninmu. Ko a kwanakin baya ma haka aka sace wata makociyar mu tukunyar ƙarfe. Masu yin wannan mummunar ɗabi'a Allah ya shirye su. Imran Musa Jahun ya ce mata masu nauyin baccin safe sai a ƙara kula sosai domin gujewa shiga hannun masu jari bola. Rukayya Mansur Momin Hila ta ce to su da wani lamarin haka tukunyar tuwo ma bata tsira ba, to uwayen gida sai a kula da masu dogon hannu. Saifullahi Dalhatu Ishaq, da ra'ayinka za mu karkare, kake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Gare ku iyaye mata da fatan za a kula sosai. Ko da yake AB Sele ya so a shigar da ra'ayinsa akan wannan maudu'i domin ya ce lamarin sai dai addu'a, kuma za mu ringa kulawa da su har da muciya ta tukin tuwo cikin ɗaki za mu ringa shiga ajiye ta domin ai matashin kai da ita, tunda yanzu sai ana ankarewa komai yayi tsada. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma da fatan za ka faɗa wa ‘yan huɗunka su ƙara mataki akan mataki su ringa kullewa a kicin ɗin su ma. Duk da dai na san kai tukunyar tuwon gidanka ƙatuwar nan Allah ne yake tsare ta ba mutum ba, amma dai ya sani idan har ya karambanin ɗauka zai kai ta gun kilo ɗin to ya sun mai ƙaho huɗu ne a jikinta, shi da ɗan kilo ɗin duk ta ci su, kaga gwara makar su taɓa, Allah ya kiyaye.
To a yayin da abin zargi da sunguman tukwanen tuwon na mata har gida da ranar Allah yake faɗin kuɗin haram ba sa aiki dan da suna yi da yanzu ya kuɗi, sai gashi ya faɗa a daidai dan yau na ibi na biyu na masallacin Juma'a na Masjidil Quba Tukuntawa Abubakar Ibrahim Abubakar ɗan Tofa yau akan hakan yi huɗu ba jini baya maganin ƙishirwa kuma ba a neman lada da haram, duk wanda ya to kamar ya yi alwala ne da wannan, tunda dai ai shi ma ruwa ne amma ba mai tsarki ba.
Allah subhanahu wataala baya karɓar sallah idan ba da tsarki ba, sannan baya karɓar sadakar da aka yi ta wato daga dukiyar sata. A wannan gaban ne muka ja hankalin yan uwa masu girma cewa mu tabbatar cewa duk abin da za mu yi na wani aiki da muke fatan Allah ya karɓa, to mu tabbatar cewa dukiyar nan da za mu yi wannan aikin ya zama cewa tsarkakakkiya ce, domin duk yawan aiki ko girman sa, matuƙar ya zama cewa dukiyar da aka yi aikin da shi bata zama ta halal ba, to babu ruwan Allah da wannan da hankali akai.
To amma ga wanda aka bashi sadaka ko aka yi mai kyauta da kayan da yake na haram ɗin ne, shi in ya ci shi kenan ya ci halak?
To in har mutum ya san cewa wannan abin wanda ya nemo abin ya san cewa ta haramtacciyar hanya ne, wannan baya halatta mutum ya amfani da wannan abin ko ya ci abin da aka bashi. Amma in mutum bai sani ba, Allah baya kama mutum da abin da bai sani ba.
To ya Allah Ubangiji ka ba mu ikon tsayawa a halak kuma mi aiki na halak mu sami lada, amin. To nan kuma wani ne da aka daɗe ana bugo masa balli cikin gida tana yin ɓari da ɓarna iri-iri, wannan karan kuma sai gashi an bugo ta teɓarin tukunyar miya akan wuta, kifta kifar da ita sai ka ce an aiko ta.
Ai ba abin da ba su barar ba, duk abin da ka sani ana yi. Ajiyan shine miya ta bara. Wallahi har wata mata suka taba konawa tana suya, kuma ainihi an hana bal din a gurin. Sun lalata mana kwano, sun lalata mana rafta, sun lalata mana filasta ta ciki da waje.
To ya riƙe bal ɗin dai ya hana su, su kuma ƙaratan maza masu bal ɗin sun shigo masa gida riɗa-riɗa da su gandan-gandan, duk da gajerun wanduna kuma duk ga matan aure suna tsaye. Sun kuma je sun tsaya a kansu ƙerere, wai bal ɗinsu za a ba su.
Da su sai gajeren wando suka shiga cikin gidan su wajen kusan 15, ba yara ba ne ba. Na zo na ce ya za a yi ku zo ku taru a cikin gidan mutane matan aure, ku zo ku taron mana kowa da gajeren wando.
Ko akwai Cristiano ko Messi a cikinsu?
Wannan aji dai watakila ba za a rasa ba, tunda ni yanzu ba ni da tabbaci.
Ko 'yan Arsenal ne?
Wallahi ban sani ba, ban da masaniya. Sai wani daga cikin su ya kama zage-zage, ya ba za su je a ba su bal ɗin su ba, suna ta wannan zage-zage, suna ta abin da suka yi. Kawai ina shiga na ɗauko bal ɗin na fasa ta da wuƙa. Na ce to an fasa bal ɗin, duk abin da za a yi.
To matakin da ya ɗauka ɗin dai an yi zargin ya yi muni, shi yasa an kai shi wajen ‘yan sanda har gaban alƙalin waccan kotun, akan dan me ya ɗauki doka a hannunsa su bai kai su gaban alƙalin ba, kuma da aka je sai bai Musa ba ya amsa an yi hakan, don haka sai kotun ta ce to ɗaurin wata ɗaya ko ya biya zaɓin tara ta ₦5,000. Da ramakon kuɗin bal ɗin ₦20,000, shi ma kuma in yana da wata tuhumar a kansu yana iya kai su ƙara ba ya ɗauki doka a hannu ba, Allah ya kiyaye. Za mu je ga batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta. Kuma a kwanaki biyun nan har da batun siyan awaki na sama da naira biliyan 2 don tallafawa mata da gwamnatin Kano ta yi. Mutane kuma suke ta yin mamaki yadda aka yi duk akuya guda ɗaya ta tashi a kan ₦350,000, wai kaji gwamnatin Kano ta yi a ringizo. Amma fa sai dai gwamnatin Kano ta Musa zancen, kuma ba shi kaɗai ba ne ya ɗauki hankali a shafukan nasa da zumunta. Aisha Ibrahim Abdul ta ce akwai wasu.
Akwai yadda shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje muƙamin shugaban hukumar gudanarwa, wato board chairman na hukumar FAAN mai lura da tashoshin jiragen saman Najeriya. Shi ma wannan labari na ɗaya daga cikin labarurrukan da suke ta yawo a shafukan sada zumunta kuma suna yamutsa hazo, wanda al'umma da dama ke cewa Ganduje sai a fara tattara kaya don barin muƙamin shugaban jam'iyya. Wasu na cewa ai muƙami biyu zai Haɗa. Sai kuma labarinmu na ƙarshe shine yadda shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump a lokacin da ake rantsar da shi yake cewa ba zai lamunci yadda maza ke komawa mata ba, mata kuma ke komawa maza, wato canjin jinsi, tare da kuma auren jinsi a ƙasarsa, wanda ba zai goyi bayan hakan ba. Wannan labari dai ya sha bamban da yadda al'umma da dama ke ganin zai yi furucinsa a lokacin rantsuwa, kuma al'umma da dama na ta tofa albarkacin bakinsu. Wasu na cewa gaskiya mun ji daɗin wannan furuci da ka yi. Wasu kuma na cewa ai dama haka ya kamata shugabanni su kasance. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyon Turanci ta Yakasai English Center ta fara ɗaukan sababbin ɗalibai masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class, sai kuma level 1 na masu koyon Turanci daga tushe. Akwai level 2 na masu koyon gina jimla da fara yin hira da Turanci, sai level 3 na masu koyon public speaking da presentation. Za ku iya samun fam da yin registration a kantin Laila Sito a kasuwar Tarauni, sai shagon Abdul Rimi da ke gidan ɗan Asaba Zurot. Akwai shagon Iliya India Boys Gumama da ke kusa da masallacin Wada a unguwar Bakin Zuwo, sai shagon Femi Bookshop da ke cikin ƙofar Nasarawa da shagon Sharu Usman Sadauki da ke ‘'yan koli a kasuwar ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08060353031 ko kuma 07035896726. Sanarwa daga shugaban makaranta Muzammil Ibrahim Yakasai, haka su ma zuri'ar Abdallah Zugu da ke unguwar Mararraba a ƙaramar hukumar Dala a nan Kano na farin cikin gayyatar kafatanin zuriyar zuwa gagarumin taron sada zumunci karo na biyu, wanda za a yi a ranar Lahadin nan 26 ga watan Janairun shekarar da muke ciki a gidan Hajara Bahar kan titin Aminu Kano Way kusa da AKCCC da ƙarfe 10 na safe daidai wa daida babu Afirkan Tayam. Sanarwa daga sakataren tsare-tsare na kwamitin Musa Umar Mezare. Kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.